A labaran za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta ƙayyade jari mafi ƙanƙanta ga kamfanonin dillancin wuta a ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar ya gargaɗi Shugaba Tinubu kan yawan ciyo bashi. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Rasha ta baiwa Koriya ta Arewa shingen kariyar sararin samaniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 23 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Majalisar Wakilai ta kawo shawarar ƙayyade Naira biliyan 500 a matsayin jari mafi ƙanƙanta da kamfanoni 11 da ke hidimar rarraba wutar lantarki na ƙasar nan, wato DisCos, za su mallaka idan dai suna son ci gaba da gudanar da harkar. Hakan ya biyo bayan damuwar da ake ta nunawa cewa kamfanonin rarraba wutar suna fama da ƙarancin kuɗin aiwatar da ayyukansu, yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu har a ci ribar da ta kamata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar matsalar wutar lantarki sakamakon lalacewar cibiyar samar da wuta a ƙasar nan. Hukumomi a jihar Katsina sun ce wani harin sojojin sama ya yi sanadiyyar hallaka 'yan fashin daji har guda 100 da safiyar ranar Alhamis a ƙauyen Shahu na ƙaramar hukumar Faskari. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne bayan wani shiri da 'yan bindigar suka yi na kai wa jami'an tsaron hari a yankin. Nasir Mu'azu shi ne kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya tabbatar da faruwar lamarin a zantawarsa da manema labarai. Hedkwatan tsaro ta ƙasar nan ta nuna farin cikinta da kama Simon Ekpa, wanda jagoran haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne a ƙasar Finland. Babban hafsan hafsoshin ƙasar Nijar Christopher Musa ne ya bayyana hakan bayan hukumomin Finland sun sanar da cika hannunsu da shi. Cikin wani saƙo da kakakin ma'aikatan tsaron ƙasar nan Manjo Janar Tukur Gusau ya aike wa manema labarai, ya ce babban hafsan tsaron ƙasar nan ya ce yana fatan kamen ya zama wani mataki na tisa ƙeyar Mr. Ekpa zuwa ƙasar nan don ya fuskanci shari'a. A ranar Alhamis ne hukumomin Finland suka kama Simon Ekpa tare da aika shi gidan yarin ƙasar bayan gurfanar da shi a kotu kan zargin tunzura mutane su aikata ayyukan ta'addanci. A wani labarin kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya ce yawaita ciyo basussuka da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ke yi zai ƙara jefa tattalin arzikin ƙasar nan cikin ƙunci. Tsohon ɗan takarar na PDP ya kuma soki yadda majalisar dokoki ke amincewa da buƙatar ciyo basussuka waɗanda a cewarsa suke ƙara jefa ƙasar nan cikin ƙangin bashi. Atiku ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce rahoton da Bankin Duniya ya fitar kwanan nan wanda ke nuna ƙasar nan ce ƙasa ta uku da ta fi cin bashi daga hukumomin kuɗi na duniya. Rahoton ya fito ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar nan ta aike da wani buƙatar sake ciyo wani bashi na Naira tiriliyan 1.7 saboda cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024. Abin da zai ƙara ɗaga hankali a game da bashin ma shi ne kasancewar a kasafin kuɗin an kasafta darajar dala ɗaya a kan Naira 800, a halin yanzu dala ta kai Naira 1,600. Ya ƙara da cewa ƙasar nan na ƙara nutsewa a cikin bashi. Daga ƙetare, mai baiwa Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tsaro ya ce Rasha a karon farko ta samar wa Koriya ta Arewa wasu makamai na kare sararin samaniyarta don samun taimakonta a yaƙin da take a Ukraine. Hakan na zuwa ne yayin da wasu hotunan tauraron ɗan Adam ke nuna alamun Rasha ta samar wa Koriya ta Arewa gangar mai sama da miliyan 1 tun watan Maris, wanda hakan ya ci karo da takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba. Wannan ya kasance babban fargabar Koriya ta Kudu ganin yadda Pyongyang ke ƙara nuna Rasha goyon baya a mamayar da ta yi wa Ukraine, wanda hakan kuma zai sa Shugaba Putin ya nuna godiyarsa ta hanyar miƙa mata makamai. Masu bincike sun bi sahun tankokin Koriya ta Arewa da suka ziyarci wata tashar mai ta Rasha da ke gabashin ƙasar har sau 43 a watanni 8 da suka gabata. A dalilin haka ne suke ganin Rasha ta baiwa Koriya ta Arewa fiye da gangan mai miliyan 1. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa Majalisar Wakilai ta ƙayyade jari mafi ƙanƙanta ga kamfanonin dillancin wuta. A kuma labaran kun ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi Tinubu kan yawan ciyo bashi. Da ƙetare a labaran kuma kun ji yadda Rasha ta baiwa Koriya ta Arewa shingen kariyar sararin samaniya.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.